Kwanakin bayan nan kafafen sada zumuntar zamani sun ɗauki ɗumi bayan karaɗewar wata tattaunawa a tsakanin jaruman Kannywood, inda ɗaya take fatan alkhairi da ma ba da shawara ga ɗaya a kasancewarta a wannan masana'anta. Ta kuma yi kira ga waɗanda ke da sha'awar shiga da cewar kar su shiga. To waɗannan kalamai mutane da dama sun yi musu fassara iya fahimtarsu. A yayin da wasu ke ganin ai mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke mishi zuba. Wasu kuma na ganin wai an ci moriyar ganga ne ake yadda kwauranta. To kuma dai menene? Domin tattauna wannan batu mun gayyato muku guda daga cikin tsaffin jaruman Kannywood, kuma in ce jarumin Kannywood, wanda a baya ya bayyana rashin gamsuwarsa da yadda wasu al'amura ke tafiya a wannan masana'anta ta Kano, Abdallah Amdaz, wanda zai kasance da mu nan ba da jimawa ba. Kuma akwai Malam Muhsin Ibrahim wanda ya san masana'antar kuma yake rubuce-rubuce a kanta domin jin muhimmancin wannan masana'anta a tsakanin al'umma. To Malam Muhsin, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana. Kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Yawwa, na ce Abdallah Amdaz zai kasance da mu nan ba da jimawa ba, amma idan na fara da kai, me yasa wannan masana'anta ta Kannywood ta kasa daidaita kanta da sauran masana'antun shirya fina-finai?
To masu sauraro, barkanku da shigowa wannan shiri. Matsalar Kannywood har ga Allah ba matsalar Kannywood kaɗai ba ce ba, in dai aka ce an tara mutane zo mu zauna zo mu saɓa ne. Ballantana kuma masana'anta da take da girma irin Kannywood. Yanzu akwai mutane da suke zuwa daga ƙasashe, daga garuruwa mabambanta, yare, al'ada, ƙabila, duk da dai Hausa kusan ita ce harshen da aka fi amfani da ita a Kannywood, amma akwai waɗanda asalinsu ba Hausawa ba ne ba da sauransu. To in dai masana'anta ta bunƙasa irin wannan, aka samu mutane daga mabambantan masu bambance-bambance da yawa, zai wuya a samu haɗin kai irin yadda muke tunani za a samu. Daidai akwai matakan da za a iya ɗauka, ina gani a samu haɗin kai sama da wanda ake da shi yanzu, amma ba za ka raba irin wannan masana'anta da bambance-bambancen ra'ayi ba da kace na ce da sauran gutsuri-tsoma.
Amma Malam Ibrahim, Malam Muhsin, menene ya sa na wannan masana'anta ta Kannywood ya yi ƙaurin suna?
Saboda wannan
Ai idan ka duba a Najeriya ma akwai masana'antar fina-finai a kudancin ƙasar, amma ba a jin su kamar yadda ake jin irin gutsuri-tsoma can ba a rasa ba nan ba a rasa ba a wannan masana'anta.
To, na farko ina ganin mun fi hankalinmu ya fi karkata ga Kannywood ne, saboda ita ce masana'antar da muke ta'ammali da ita da 'yan masana'antar da kuma fina-finansu. Amma sauran masana'antu wadda na faɗa a baya su ma suna da nasu matsalolin. Ko a Nollywood ɗin alal misali, in kika ƙetara ƙasa kika tafi Bollywood alal misali, su ma suna da nasu issues ɗin. Hollywood su ma suna da nasu issues ɗin. Amma mu namun na ga kamar yadda na ɗan faɗa a taƙaice a baya, wataƙila dalili biyu ne ya jawo haka. Na farko, hankalinmu ya fi karkata akan abin da suke faruwa a Kannywood. Na biyu kuma, saboda bambance-bambancen abubuwa da ya kawo, bara in ƙara na uku, wataƙila rashin shugabanci. So waɗannan tunda yanzu ba wani shugaba kai tsaye da zaki ce shine shugaban Kannywood. Ko da ƙungiya ko in ce hukumar tace fina-finai ta Kano tana abubuwa da yake nuna kamar tana shugabancin Kannywood, amma ba ta da hurumin da za ta ce tana shugabancin Kannywood. Saboda Kannywood ba kawai a Kano ake yin sa ba. Akwai fina-finan Kannywood, muna kiransu fina-finan Kannywood, amma ba a Kano ake yin su ba. Ana yin su a Kaduna, ana yin su a Jos, ana yin su a Abuja, kai ana yin su a ko'ina. Kawai in dai aka yi fim da Hausa yanzu har a ƙetaren ma Najeriya, dan akwai fim ɗin da aka yi a Ghana kuma fim ɗin Kannywood ake ganinsa. So Masana'anta ce da take da girman da gaskiya, kuma ga rashin shugabanci, ga bambance-bambancen ra'ayi. Dole abubuwa su faru gaskiya. Kuma akwai maybe abubuwan da za a iya alaƙanta su da al'ada da addini. Gani fahimta ce ta yawa kala-kala. To in dai ba za a zauna barkatai haka, to dole a ta fuskantar matsaloli gaskiya. Don matsalolin nan sun an daɗe ana fama da su kuma ba sa nuna alamun za su zo ƙarshe matsalolin nan nan da wani lokaci mai zuwa. Sai dai kawai a ci gaba da maleji.
Haka. Ai kuwa. Dr. Muhsin, ka jima kana rubuce-rubuce a kan wannan masana'antar. Kuma kamar yadda muka yi bayani da farko, takaddama ta dabaibaye ta. Ta yaya kake ganin ke shafar tsarin ta a tsakanin al'umma?
To, wannan takaddama tana shafar Kannywood da yawa. Su kansu a cikin masana'antar. Na taɓa wani rubutu lokacin da dangantaka ta ɓaci tsakanin waɗannan manyan mashahuran 'yan fim, Ali Nuhu da Adam A. Zango. Kaga sai aka samu abin da ake cewa da Turanci faction. Aka dare, aka rabu gida biyu.
Rarrabuwar kawuna.
Rarrabuwar kawuna, exactly. So wannan yana jawowa, alal misali, maybe zan yi fim, amma wataƙila bara in ba da rough example. Hajiya Binta ce ta dace da wannan role ɗin da nake da shi. Amma saboda maybe tana gidan da ni bana tare da wannan gidan, so ba zan iya ɗauko ta in ba ta wannan role ɗin ba. Sai dai in je in ba wa wani ya taka wannan rawar wanda kuma ko da ba ta iya ba. To kin ga irin wannan ya shafi harkar fim ɗin kenan. Saboda kawai wannan rarrabuwar kawunan ko toye wani haƙƙi da dai abubuwa dai da yawa. To in dai ko masana'antar da mutane suke da hankalinsu yake akan abin da yake faruwa akan masana'antar tana da wannan matsalolin, kin ga zai shafi alal misali 'yan kallo. Tunda 'yan kallo ba su samu abin da suke fatan samu ba a ciki. Sannan na biyu, mutane ne da suke da mabiya da yawa yanzu a social media, suna da tasiri. Za ki iya ce musu abin da ake ce musu influencers. Ba ma influencers ba, su mega influencers ne. So muna so ba ma so, akwai mutanen da suke kallon su don koya ko ba consciously ba, ko da baka sani ba, saboda tasirin su za su iya jan ra'ayinka akan wani abu. So sun fito kuma social media suna zage-zage. Wasu daga cikinsu zage-zagen marasa daɗi wanda bai kamata ba a al'adarmu da addininmu da zamantakewarmu. So wannan yana iya shi ma shafar 'yan kallo.
Kamar Dr. Muhsin ya sami matsala da kana tare da mu? Dakta, kana tare da mu?
Ina jin ki.
Yawa, to muna jin ka.
Ina tare da ke.
Yawa. Yawa, to Dakta, a matsayinku na masu nazari akan wannan masana'antar, a wane mizani za ka iya ɗora masana'antar Kannywood?
Sautin naki ya ɗan lalace, za ki iya maimaita tambayar ki?
Yawa, na ce a matsayinku na masu nazari akan wannan masana'antar, a wane mizani za ka iya azata duba da irin ƙalubalen da take fuskanta da ma nasarori da ma tasirinta a tsakanin al'umma?
Tambayar dai ba ta fito ba sosai. Na ji kina maganar nasarori.
Yawa, na ce a matsayinku,
Daga ɓari na sound ɗin bai fita.
amma kana ji na yanzu?
Subhanallah. To, in dai kina ji na, nasarori, bara mu magana akan nasarorin.
Ina jin ka, ba nasarori nake magana ba, kana ji na?
Ina jin ki amma tana very slow voice ɗin taki, muryar taki.
To daga ina matsalar take?
Subhanallah. Ni dai connection ɗina ba shi da matsala, ina da kyakkyawan zaton. So, maybe bara in ɗaura daga inda na fahimta.
Oh, ina jin ka.
Yau, masana'antar Kano, To, masana'antar Kannywood tana da bayan ƙalubalen da take fuskanta, ai masana'anta ce da take da nasarori da yawa, da yawa kuwa. Na ɗaya daga ciki gaskiya masana'anta ce da ta samo wa da mutane da yawa aiki. Don kwanakin baya wani bincike da wani profesa ya yi a Jami'ar Bayero, in na tuna ina jin Profesa Sagagi ne, na manta full name ɗin nashi. An yi, an yi, an yi an kusan tabbatar cewa ita ce masana'anta ta biyu da ta fi samarwa da samari aiki a Kano. Ban san ta farkon ba, ban san ta biyu, ta ukun ba don bai faɗa ba. So kin ga kuwa ba wai a Kano ba kaɗai da na faɗa, a sauran jihohi da suke Najeriya da ma ƙetaren Najeriya. To wannan nasara ce babba. Sannan kuma suna da tasiri a tsakankanin al'umma saboda a iya ce musu they are opinion shapers, suna shaping ɗin ra'ayyuka na mutane.
Ra'ayin al'umma haka.
Alal misali al'umma, exactly. Shi yasa yanzu ko lokacin zaɓe in ya zo, 'yan siyasa suna ta'ammali da suna engaging ɗinsu don neman cin zaɓe. Sannan yanzu ga shi kuma wasu daga cikinsu su ma kansu sun shiga siyasar. Kuma yanzu wasu daga cikinsu sun samu, I mean positions, sun samu aikace-aikace a cikin gwamnati. Alal misali Ali Nuhu, da duk kowa ya san shi in dai ka san Kannywood, yanzu shine shugaban, ka iya cewa shugaban fim, kusan sarkin fim kenan. Da ana cewa sarkin Kannywood, yanzu shine shugaban fim na Najeriya. Sauran wannan 'yan Kannywood yanzu an ba su wasu muƙaman da ya haɗa irin su sunanta wannan Rahama Sadau da dai sauransu a cikin gwamnatin tarayya, haka ma a gwamnatocin jiha duk ga su nan a Katsina ne, a Kano ne, a Kaduna ne, duk har a Nasarawa.
Rahama Sadau.
Alal misali wannan mutumin mijin yawa, Baban Badaru kenan na Daɗin Kowa. To kin ga saboda ba kawai wai da ana ɗaukan su kawai 'yan nanaye wa 'yan wasan kwaikwayo, yanzu abin nasu ya wuce haka. Muna so ba ma so mutane da suke da ƙima. Zancen aikin yi kuma da mutane ba sa son a ce suna Kannywood ko a ce ba 'yan Kano ba ne ba ko ba Hausawa ba, duk irin wannan yanzu ya wuce. Muna da rahotanni cewa wani lokacin iyaye ne da kansu suke kai 'ya'yansu su ce da Allah a saka su a cikin fim don su samu aikin yi. Kuma yanzu 'yan Kano, tsakiyar birnin Kano, Hausawa cikakku gidigi, Hausawa musulmai da sauransu duk suna cikin harkar wannan masana'antar Kannywood. So ina ganin abin da nake cewa mutane shine fim dole za a yi fim. Gara kuma mu samu dama mu zo mu faɗi labarinmu da kanmu da mu bar wasu su zo suna faɗar labaranmu akan inda yadda ba ma so.
Haka.
So amma wasu masu gudun fim suna ganin kamar a bari lalacewa yake yi, yake sawa mutane me da sauransu. Duk wannan dalilan ni gaskiya ina da ja a wa'innan dalilan. Duk mun san yanzu yadda wasu.
Haka. Dr. Muhsin, baya ga dalilin da ya sa muke wannan tattaunawar na batun koma menene ya sa waccan jarumar take kira ga wasu 'yan mata na cewa kar su shiga fim, ka bayyana mana daban-daban a matakai daban-daban irin nasarori da ci gaba da ma mahimmancin wannan masana'anta a tsakanin al'umma.
Ina jin ki.
Ya kake kallon tsarin ta, structure a turance, tsarin wannan masana'anta?
To na farko dai masana'anta ce da yadda na faɗa har yanzu ba wani centralized shugabanci, ba wani takamaiman shugabanci. Amma duk da haka akwai ƙungiyoyi ai, akwai ƙungiyoyin su actors, akwai na directors, akwai na meme guilds ba. Ya kamata su ƙara tsaurarawa wajen shigar ɗan fim fim. Ba wai kawai mutum yana zuwa ya ce yana son ya shiga ba, a ce kawai je ka, roll action mutum ya soma. A tantance cewar kuma a samu sahalewar iyaye ko guardians na duk wanda yake so zai shiga fim.
Wannan ya kamata, ban sani ba, wannan shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i na Kano, Abba El-Mustapha kenan. Na ga yana ƙoƙarin yi, amma ya kamata shi ma ya duba yadda aikin yake yadda ya kamata. Bai kai shekara ɗaya ba da sama wannan shugabancin ba, wai criticizing ɗinsa nake ba, amma har ana ƙara tantance, ana ƙara rijistar 'yan fim har sau biyu. Ya kamata a bawa a empowering ɗin ƙungiyoyi na ƙasa ƙasa, yauwa, a samu wata ginshiƙi wanda zai ce ku kuyi kaza, ku kuyi kaza, irin wannan. In dai za a tantance wannan, ina ganin gaskiya babu matsala mutum ya shiga fim ya kiyaye. Duk muna da al'ada da muke so da addini da muke karewa, kuma ba ma so mu bar wani tabo ga kanmu da iyalanmu da kuma 'ya'yanmu da jikokinmu nan gaba. So kawai aka ɗan taimako ake buƙata here and there, shikenan, ina ganin sai a yi fim yadda ya kamata. Kuma zancen wannan shawarar da ta bayar, ina ganin wanda ya san mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo da kika faɗa. Akwai dalilanta, ba zan ari bakinta in ci mata albasa ba, amma ta san me yasa ta faɗi wannan maganganun. Amma ni ina ganin duk da wannan maganar da ta faɗa, ba tana cewa gaba ɗaya 'yan mata su daina fim ba ne ba. Ba yadda za a yi kowa ya daina fim. Yadda na faɗa kuma again dai a baya, idan muka daina fim ba za a daina ba da labarinmu ba. Labarin Hausawa ko na Fulani ko
Haka, kamar yadda aka sami aka sami Dr. Muhsin, aka sami 'yan jarida, dole a samu masu yin fim kuma a samu masu yin waƙa.
Yauwa. So shine gaskiya, dole fim ba za a daina fim ba kuma ba za a daina kallon fim ba. Haka in wani bai shiga ba wani zai shiga. Wani kawai dai abu ne da ya kamata a dai gyara, a dai tsara abun. Yauwa, kuma mu daina saurin kawai zargi ba gaira ba dalili. Kai baka ga abu ba sai ka ringa zargin mutanen nan, ko kuma su yi wani abun a rayuwarsu, private life ɗinsu, sai mu ce kawai ai laifinsu ne da sauransu. Duk muna yin laifukan nan a rayuwa. Kamar an samu matsala ko?
Haka, Dakta.
Da connection ɗin nan.
No, ina jin ka. Kana baka ji? Muna tare da kai.
Okay. Okay, sorry. Yauwa, na ce akwai abubuwa da yawa duk muna yin laifin nan, amma in muka yi ba a alaƙanta shi alal misali da ayyukanmu. Ba zan yi laifi kawai a waje ba a zo a ce ai laifin saboda ni malamin jami'a ne ko saboda jami'ar kaza ko wani makamancin haka.
Mm.
Amma su ko 'yan fim suna yin abu kawai sai a zo a ce ai saboda 'yan fim ne ko da sauransu irin wannan. Su ma fa mutane ne, ba kare su nake ba, amma mutane ne, mu san mu duba kanmu, mu ma muna yin laifuka, ko ba haka ba?
Mm.
So amma
Jama'a su dinga yin uzuri.
wannan abin yana musu ciwo yadda na faɗa a wani ɗan ƙaramin rubutu na.
Mm.
Bayan yadda na faɗa a wannan wani ɗan ƙaramin rubutu a social media. So mu bambanci tsakanin private life da professional life ta 'yan fim. So amma ba ma iya wannan bambancewar, sai mu zo ana zagi, ana cin mutunci. Ba ma dubawa kuma da wasu ma da ba 'yan fim ɗin ba ne ba yanzu suna abin da ya fi 'yan fim na 'yan fim ɗin muni a social media. Sannan kuma bayan ma duk ma wannan, su wane ma suke kallon abin da na lalacewa ma a social media?
Haka.
Akwai binciken da na yi, na ma buga an publishing wannan maƙalar. Wanda suka fi nuna kamar a YouTube alal misali, wanda suka fi nuna abin da muke ganin bai kamata ba sun fi samun viewers, sun fi samun wanda suke kallon su. Sai ga an kalli content dubu ɗaruruwa yanzu sama da miliyoyi.
Ba ma YouTube ba, Dakta, ko ina ma. Ko ina ma.
So ka gani, kuna son abu kuma kun zo kuna kushe wanda abu irin wannan double standard ɗin.
Haka.
With all due respect. So sai a hankali mutanen mu gaskiya, mu rage saurin yanke wa mutane hukunci, mu ringa yi wa mutane uzuri, su ma kuma su ƙara ƙoƙarin kiyayewa da al'adu da addini da sensibilities za a iya cewa na 'yan kallo. A tashi tare a tsira tare. Saboda abu ne wanda ya zo, it has come to stay.
Haka.
Yauwa, kuma mu kuma muna son kallon.
Ƙwarai da gaske.
In ba mu kalla ba, wasu ne za su zo su yi yadda kuma za mu zo mu ce ba haka muke ba da sauransu da sauransu.
Mhm. Haka. Dakta, a baya an taso kamar za a samar da kamar film village haka, inda za a dinga haskawa, kamar za ta kasance kamar ba masana'antar Kannywood ba. Film village dai, ka fahimci me nake cewa, kamar dai wuri ne da za a dinga yin fina-finai kuma a dinga suna za su dinga ba da tarihin ƙasar Hausa da sauransu. Malamai suka yi ca, suka ce ai sam ba su yadda da wannan ba. Sannan a hankali har ma maganan ta watse. Menene ra'ayinka akan samar da wannan wurin a Kano?
Samar da film village saboda network ɗin ya ɗan katse.
Eh, eh, samar da film village.
Okay. A ni yauwa ni ina goyon bayan samar da film village gaskiya. Ba ma ni kaɗai ba, akwai har malaman addinin da ba sai na kama suna ba. Naga sun nuna suna goyon bayan wannan. Sannan lokacin nan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu yana tenuwarsa za a ce kenan ta farko. Shi ma ya nuna goyon bayan samar da wannan abun. Kullum ina ƙara faɗa, tun da dai fim ɗin nan za a yi ba za a daina ba. To me idan an inganta shi? Shi film village ai kamar wani concept ne ko wani waje ne da za a keɓance wa 'yan fim su ringa zuwa suna yin aikace-aikacensu. Za a samar da hotels ne, wajajen location da za a yi na shooting da wajen da za a maybe masu makaranta za a yi training da retraining na wannan na 'yan fim ɗin, ma'aikatan fim ɗin, masu ɗaukan hoto, masu editing, masu su actor da dai al'amura dai da yawa na fim.
Mm.
Ka gani? To idan aka yi wannan, gwamnati ni a tunanina za ta samu wata dama da za ta iya sa ido akan activities, akan aikace-aikace na 'yan fim sama da yadda yanzu abubuwa suke. Yanzu suna zuwa ko'ina neman location. Alal misali yanzu na ga ana zuwa Abuja, ana zuwa Kaduna, ana zuwa Dutse, Jigawa, ana zuwa Jos, ana zuwa ko'ina.
Mm.
So ka ga ga wahala. Wasu ma a cikinsu a irin wannan hanyoyin suka accident na hanya suka rasu ko suka ji ciwo alal misali. Duk dai abubuwa ba matsaloli suna ta faruwa. Ga matsalar copyright. Duk dai matsaloli da yawa da yanzu ake fuskanta, 'yan fim ɗin suke fuskanta da mu kuma abin da muke ƙorafi a kai. Idan aka ce an yi film village, banda aiki da zai samar, zai sauwaƙa wa 'yan fim ɗin aikace-aikacensu, kasuwar fim ɗin ma za ta fi haɓaka. Sannan su gwamnati za ta fi samun dama da za ta bibiyi abin da mutanen nan suke yi. Kuma gwamnati ma ta samu revenue, za ta samu kuɗin shiga.
Kuɗaɗen shiga ba? Mm.
Amma yanzu kuwa fa an bar abu, it's like an informal sector yanzu yadda ake yin fim. Gwamnati ba ta samun kuɗin shiga yadda ya kamata. Sannan ma'aikatan su kansu ba sa ji wani sun ɗau abun wani as a profession. Ba irin yadda ake alal misali a kudancin Najeriya ba. In sha mun ɗan tattauna akan irin wannan abun da wannan Malam Kabiru Musa Jammaje, saboda ya yi fim ɗin da ya haɗa da 'yan kudu da 'yan arewa. Ya ce shi tun daga wannan lokacin ya gane cewar lallai ba da gaske muke yin fim a arewacin Najeriya ba. Su wa'yancan sun ɗau abin da gaske, za ka yi magana ne da managers ɗin 'yan fim ɗin, za ku yi rubuta contract da sauransu. Amma kin ga yanzu a Kannywood babu irin wannan. Sai a soma fim daidai ana samun matsala da actors in ana yin series a ko'ina a duniya, amma ba kamar Kannywood ba. Ana soma fim sai matsala ta faru sai ka ga an rabu. Mun ga irin wannan a Labarina, mun ga irin wannan ko a irin fina-finan Arewa 24 irin su.
Kana nufin idan da suna da wani tsari da ka riga ka sa hannu na sa hannu, ko da an samu matsala mutum ba zai fita ba, ko kuma ko da daraktan ne ba zai iya dakatar da mutum ba har sai an kammala kamar yadda aka tsara.
Ya danganta da irin matsalar da aka samu tsakanin filmmaker da kuma actor. Amma da yawa yawa ba ta zama rampant ba, a iya ba za a ta samun irin wannan matsalolin ba. An samu da wancan wannan ɗan fim ɗin, an samu da wancan an samu da wancan. So duk yana ɗaya daga cikin matsalolin da ya kamata a ce gaskiya Kannywood ta samu shugabanci, sun daure sun haɗa kansu sama da yadda yake yanzu. Na ce ba za a ba haɗin kan da zai kawar da matsala tsakankaninsu. Amma idan suka daure suka haɗa kansu sama da yadda abin yake, a ɗan samu shugabanci ko yaya ne. Tunda dole akwai har yanzu waɗanda suka raɗa wa ma wannan industry ɗin suna har yanzu suna da rai. Wanda suka soma fim ɗin nan har yanzu suna da rai. Da sabuwar industry ce. To yanzu ne lokacin da ya kamata a ce an mata foundation mai kyau, an mata gini mai kyau, yadda nan gaban an zo next generations za su ɗaura a kan wani solid foundation. Amma in ba haka ba aka tafi wannan kara zube ɗin nan, nan gaba abin zai iya fin lalacewa sama da yadda yake yanzu. Tunda yanzu waɗannan manyan ba mu san kowa dai ba mu san gawar fari ba, amma likely su ne za su soma matsawa su baro industry ɗin a hannun aftawa da ma'aikata da suke tasowa. So ya kamata gaskiya it's high time for a wajen 'yan fim ɗin Kannywood su zo su zauna su yi karatun ta nutsu, su nemo wa wannan masana'antar, I mean, mafita, maslaha. Yauwa, ba an ce za a kawar da saɓani ba, dole zo mu zauna zo mu saɓa ne yadda na faɗa, amma a rage wa'innan cece-kucen maganganu kara zube ɗin nan. Kowa ya shigo kawai kana ganin ko kina ganin ko kana ganin ka yi kuɗi, ka samu karɓuwa, ka yi mota, ka yi wani abu, shikenan. In yi yaren 'yan zamani sai ka ga ba wani shege. So ba haka abin ya kamata ba. Dole mu san akwai na gaba, a samu shugabanci, a samu, I mean, haɗin kai daidai gwargwado, a gudu tare a tsira tare.
A tsira tare. Dakta, a gurguje kafin mu yi sallama, menene kake ganin ya sa aka kasa ɗaukan masu sana'ar fina-finai a ƙasar Hausa kamar yadda sauran masu sana'a suke?
Saboda ni Still the question ɗin, tambayar taki ta ɗan yi rawa saboda network ɗin ban san ko daga ɓari na ba ne ba. Allah ki maimaita.
Na ce kafin mu yi sallama, menene yasa kake ganin aka gaza ɗaukar masu sana'ar fina-finai a arewacin Najeriya a matsayin kamar yadda aka ɗauki sauran masu sana'a?
To, kin san har ga Allah muna da masana sun ce Bahaushe wasu da yawan mu muna ganin abu in binary, as in kawai baƙi ko fari, mai kyau ko mara kyau. So wasun mu da yawa kawai sun yi rufe idonsu sun ce kawai fim abu ne mara kyau. Babu wani nuance, ba wani abu da zaka, ba wani wannan. So wa'innan mutanen kuma ko da ba su da yawa suna da ƙarfi, kai suna ma da yawan gaskiya. To shi ya sa kafin a canja musu ra'ayi su ɗau harkar fim a matsayin sana'a, su daina tofin alatsi ne da zage-zage da fatan tsiya ga wa'innan 'yan masu yin wannan sana'ar Kannywood ɗin, abu ne da Allah ne kaɗai ya san ƙarshen wannan lokacin. Amma a hankali a hankali wannan perception ɗin, wannan fahimtar tana canjawa a hankali a hankali. Don haka maybe nan zuwa da wani lokaci za a ɗau cewar fim sana'a ce kawai, ba wai abu ne na lalacewa ba. Kuma tabbas yanzun a yadda na faɗa miki a baya, wasu iyayen da kansu suke ɗaukan yaransu ake cewa su je su ce suna neman fim, suna neman fim. Sannan kuma akwai manya, na ga alal misali akwai wani fim duk da dai na arewa ne amma da turanci aka yi shi. Na ga wata malamar addini da maybe ban sani ba ko zan kama suna, something Lemu ɗin nan a ciki, ta fito a ciki. To kun ga wannan wani canji ne aka samu da da ba za mu samu, da ba ka yi tsammani za ka ga mutane da suke da alaƙa da addini ta kusa haka ba sun shigo harkar. So ina fatan wataƙila nan gaba a canja a ɗau masu fim cewa sana'a suke yi, ba wai kawai lalatattu ba ne ba sun fito su lalata tarbiyya ko al'ada ko addinin 'yan kallo.
Al'umma. Haka, Dr. Muhsin, ban san ko kana da sauran lokaci ba ga Ga baƙonmu nan ya iso, Abdallah Amdaz. Idan kana da sauran lokaci za ka iya kasancewa da mu har zuwa wani lokacin da kake ganin lokacin ka yayi. In ba haka ba kuma za mu iya yin sallama da kai. Mun gode ƙwarai da gaske, amma zan so ka kasance da mu ko da minti 10 ne ka ɗan ƙara ba mu. Jarumi Abdallah Amdaz, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
To ba komai.
Barka da yi da wannan lokaci.
Yawwa. To mun jima minti 30 muna ta tattaunawa da Dr. Muhsin akan masana'antar ku. Kamar yadda na yi shimfiɗa baka nan, wata tattaunawa ce ta kawo mu ga wannan zaman da muke yi, inda jaruma a masana'antar Kannywood take tattaunawa da wata jaruma kuma take ba ta shawarar da ma fatan alkhairi akan kasancewarta a wannan masana'anta taku, kuma take yi wa wasu da ke sha'awar shiga ta ce kada su shiga. Ba wanda ya san dalilin ta, ta faɗa ba, daga nan dai ta tsaya. Mutane da dama sun yi ma wannan kalamai nata fahimta da fassara daidai fahimtar su. A baya kai ma ka fito ka bayyana rashin gamsuwarka akan yadda al'amura ke tafiya a wannan masana'antar, kuma kwatsam sai gashi an sake. Duk da dai ba wannan ba shine karo na farko ba bayan naka, ko naka ne na farko, ba wannan ba ne na biyu. Ya kake kallon irin wannan dambarwa a masana'antar taku? Me za ka iya cewa a game da wannan sabuwar dambarwar da ta kunno kai?
To alhamdulillah, alhamdulillah, dukan yabo sun tabbata ga Allah, salati da taslimi su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda zan iya faɗa akan wannan magana shine cewa ita gaskiya a kullum sunanta gaskiya. Allah subhanahu wataala yana cewa bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa iza huwa zahiq. Sani daga lokuta ƙarya za ta yi ta zama ƙarya, ƙarya ta yi ta ƙaryantuwa, wani lokaci sai kuma Allah ya kawo gaskiya daga kake ta. Ita abinda ta faɗa, Hadiza, a ra'ayina ta na kanta gaskiya ta faɗa. Because an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa ciwo. Ita mace ce wadda mafi yawancin lokuta jefe-jefen al'umma akan 'yan fim ya fi damun su matan. Matan sun fi zama victim na ire-iren waɗannan matsalolin. Sannan shi Zahraddeen Sani, maybe shi ma ina da kyakkyawar alaƙa da shi, alhamdulillah, shi ma ra'ayinsa ya faɗa. Amma duk mu dawo kan maganar mu kalle ta. Shin menene kuskuren magana? Me kuskuren magana? Kuskuren maganar Hadiza ni dai a gare ni babu shi. Domin ba Hadiza ba, da yawa za su fito su yi ta faɗa irin waɗannan maganganun matuƙar dai ba gyaran aka yi ba. Matuƙar ba an gyara yanayin tafiyar da ita rayuwar 'yan fim ɗin ba a cikin ita masana'antar. An zama na cewa an kawo wani sanity wanda zai nuna cewa fim yanzu ya tashi daga irin wancan fim na da da ake kallon masu yin fim a matsayin mutane marasa ɗabi'a, marasa ingantacciyar rayuwa, ya koma film business. Ma'ana za a samar da wata academia wadda take yaye ɗalibai wanda suka cancanta, wanda ma in aka so ma za a musu screening, tunda mu muna fim ne na al'adar Hausawa, dole fim ɗinmu zai zama na akwai addini, akwai ɗabi'a a cikin fina-finan. So dole a samar da wata shura wadda za ta dinga tace wannan mutanen. Shin a mizani ma wannan wane ya yi kama da wanda ya kamata ya magana akan Bahaushe? Me ma ya sani game da Bahaushe? Bahaushe mutum ne wanda mafi yawancin rayuwarsa tana alakantuwa da addini. Idan mun ɗauki cewa fim ɗin Hausa za mu irin wanda ke da alaƙa da Malam Bahaushe. Amma idan mun ɗauki cewa za mu ɗauki fim ne a yare irin na fim na duniya mai sunansa na fim, to sai mu ga cewa kwata-kwata ma Bahaushe bai da alaƙa da irin wannan fim ɗin, bai ma kamata ya yi shi ba. Domin abu ne wanda ya ci karo da addini ta kowace irin siga. Lokuta da dama a cikin fina-finai za ga an kawo wasu kalmomi ko wasu abubuwa wanda kai tsaye in ka riga ka duba su abubuwa ne wanda suke bayuwa wa zuwa ga barin addini, suke bayuwa ga cin mutunci da ɗabi'a ta hakikanin ɗan adam. Ba ina magana fim na Hausa ba, ina magana fim in particular a duk duniya baki ɗaya. So sai ya zama kenan idan mun ji a ranmu cewa fim ɗin Hausa za mu yi, to bai kamata mu ga laifin Hadiza ba. Domin lokacin da fim ta shigo aka yi mata kallon fasika fajira, aka je neman aurenta aka ƙi samun aurenta, ita ta san zafin da take ji, wanda kuma wannan victim ɗin ba iya matan ba. Maza da matan duka suna faɗawa cikin wannan matsala, saboda da yawan al'umma suna kallon 'yan fim a matsayin cewa wasu irin al'umma ne wanda suka sha bamban da ɗabi'a da cikakken tunani na ɗan adam mai hankali.
Ko ita Hadiza, ran da matsala ta faru ni da mutane, ita ce mutum na biyu da ne magana ita lokacin da irin wannan matsala ta faru da ni. Ta kira ni a waya a wannan lokaci ta ce mini, "Amdaz, kai ka faɗi wannan magana?" Na ce ni na faɗa. "Kai ka faɗa?" Ni na faɗa. "Kai ka faɗa?" Ni na faɗa. Na yi dariya saboda bata fahimce ni ba. Ƙarshe abin da ya faru, ta kashe wayanta, ta je ta blocking dina da sauran abubuwa wanda I'm not here in yi wasu maganganu ko in faɗi wani abu wanda bai kamata ba, which was na ji haushi duk irin zumuncin da ke tare da su a ƙanƙanin lokaci har za ta iya kasa fahimtar ta wancan abubuwan. So ni bai damu na, domin ɗan adam dama rayuwarsa ya kamata a same shi da fushi, ya kuma kamata a same shi da tunani wani lokacin da ajizanci na kasancewarsa ɗan adam. Amma abin dubawa a nan guri shine, menene yasa duk lokacin da gaskiya ta fito mana muke rufe idanunmu?
Yau.
Ba za mu karɓe ta ba, mu duba kuskuren mu, mu gyaran da za ya kamata mu gyara. Wanda yake cikin fim ya san matsaloli da tarin ƙalubale da suke cikinsa. Ni a abin da na fahimta ta fahimta kenan, wanda bai shigo ba kuma bai san su ba. Wanda Hadiza tana ganin in ya shigo wannan kalubalen zai iya sawa ya fada cikin halin da ta fada ciki, ya yi haƙuri ya zauna a gida. Wanda kuma duk mai tunani cikakke na hankali, in dai ga mace ne, ya kamata ya gane haka, in dai ba an riga an yi wa'incan gyararrakin da ya kamata a yi ba. Na ji daɗi da kalaman da Abubakar Bashir Mai Shadda ya faɗa. Me yasa na ce na ji daɗi? Producer ne wanda yake kan process take kan damu yanzu. Wanda a ƙa'ida ta fim, jarumi ne kai, mawaƙi ne kai, ɗan fim, duk lokacin da kai shura, mutane kullum buri suke su yi alaƙa da kai, wanda suke so su shigo masana'antar su dinga cewa ka ɗauke su, ka ɗauke su, ka saka su. Wanda mafi akasarin su ba so suke su zo su yi fim ɗin ba, a'a, wata ƙofa suke nema da za a haska fuskokin su su yi suna, su je su yi abin da suka dama. Zan iya cewa Mai Shadda ya fi kowa shiga cikin irin wannan matsalar, don a yanzu yana daga cikin 'yan gaba dai gaba dai ɗin produsoshin da irin wa'annan mutanen za su yi musu yawa. Sai ce me na masana'antar ma sun ishe su, wanda ba su shigo shi yana ba su shawara su zauna. To me laifi a cikin wannan maganganu duka? Ba wani laifi a cikin su, because idan ka ji mutum na cewa kaza bai yi ba, Hadiza dai a cikin fim take ci, take sha, take sutura, take dukkanin wani bukatu na rayuwar ta duniya, ba ta da wani abin da ya wuce fim. Yau sai ta fito ta waccan maganar, wallahi gaskiya ce, kuma ba ita ta faɗa ba, matsar bakinta Allah ya ta faɗa wallahi. Kuma Allah zai ci gaba da matsar ire-iren ta da yawa su faɗa wallahi, in dai ba za a gyara ba.
Amma Abdallah, wasu na ganin idan har matsala ce kuke gani wannan masana'anta taku, kamar yadda ka faɗa, ita take muku ci take muku sha, ya kamata a ce iku iku ne. Dama mutane ga kallon da suke muku, kuma sai ku fito kuna tona ma kanku asiri da kanku. Menene yasa ba za ku zauna ku magance matsalar ku a cikin gida ba sai kun fito waje?
To akwai abubuwa guda biyu da suke faruwa zuwa guda uku. Abu na farko shine rufe idanu ga karɓar gaskiya, ko da ka rufe ƙofa da mutane wanda suke da iko a masana'antar, ka rufe ƙofa da su ka ce a zauna a gyara. Wani lokacin idan ba wani abin hannu gari ka ko wata dama ba, suna kallon a matsayin kai baka isa ka ba su gyara su gyara ba. Suna wani ma zai buɗi baki ya ce yaushe ka zo. Kuma wannan ɗabi'a ce ta duk ɗan adam ɗin da ke ƙin gaskiya, dama haka yake. Za ka faɗa masa ya ce yaushe ka zo, me kai, wanda wani in ka duba shekarun da ka zo ka yi da shekarun da ya nasarar da ka samu shi bai samu ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ba za ma a buɗe maka ƙofar da za a zauna a tattauna ɗin ba, a nemo maslahar gyaran a gyara. Abu na uku kuma shine in ka kawo gaskiyar ma ba za a karɓa ba. Wannan abin yana damun ka, duk ɗan adam yana da ciwo a cikin zuciyarsa wasu lokuta da dama. Sai ya zo ya zamana an zo an maka tambaya a inda ba za ka iya yin ƙarya ba. Misali, Rayya ce ta tambaya Hadiza Gabon a wannan abu da ya faru na kwanakin nan. Ita Rayya F film ce, Hadiza Gabon F film ce. Dukkan su ba wanda ya san tambayar za ta zo haka. Kuma inda na ji daɗi, 80% na wanda suke da alaƙa da shi dai wannan program ɗin da aka yi suna daga cikin waɗanda suka criticizing ɗina lokacin da ne waccan magana. Kusan kaso 80 na wanda suke cikin wannan abun na samu matsala da su. Daɗin da na ji, Allah da yake shi Allah ne, yana da iko akan dukkanin kowace irin gaskiya, sai ya saka gaskiya ta gaba ta fito da gare su. Dan Allah ya nuna musu cewa ba Abdallah Amdaz ba ne matsalar su. Ba zantukan Abdallah Amdaz ba ne matsalar su. Allah ne ke nuna musu cewa kuna da matsala, kuna da matsala, kuna da matsala, ku gyara ta tun kafin lokaci ya ƙure muku. Domin duk lokacin da ka aikata kuskure, Ubangiji baya rubuta mishi. Ubangiji yakan yi maka jinkiri har sai ka gyara wannan kuskuren naka. In kwalada ne a lokacin ake rubuta maka, dukkan manan masu laifi ne. Amma mafiya alkhairin mu su ne wanda in sun yi laifin za su tuba. Ni abin da nake gani, shawarar da zan ba masana'antar fim shine, wannan shawara ce kai tsaye zan ba shi shugaban hukumar tace fina-finai da su shugabanni na
Abdallah, Abdallah, kafin mu zo ga shawararka, Dr. Muhsin yanzu dole na bashi saboda yana da uzuri a gaban shi, amma kafin ya tafi, Dakta, kana ɗaya daga cikin masu son ci gaban wannan masana'anta. Ka ji abin da Abdallah yake faɗi. Ta ina kake gani ya kamata a ce mutanen nan sun fara ɗinke ɓarakarsu a cikin gida kafin su fito da ita waje?
Akwai matsala daga na connection. Ban ji tambayar ki ba sosai. Da Allah ko ki maimaita.
Na ce, kana ɗaya daga cikin masu son ci gaban masana'antar nan. Ka kuma ji duka bayanan da Abdallah ya yi. Wace hanya kake gani ya kamata a ce idan sun samu matsala irin wannan suna zama su gyara ta a cikin gida? Ka bayyana irin kallon da ake yi musu a tsakanin al'umma domin su rage ba wa mutane dama suna musu wani irin kallo.
Wallahi ban san me yake faruwa ba. Zan turo miki ki ji yadda sound ɗin yake.
To shikenan dakta, ina ganin dole na barka ka tafi saboda uzurinka lokaci yayi, amma
Ina jin ka amma very slowly maganar take. Yi tambaya, ina jin ka again.
Network ɗin ka ne kamar bai da kyau ko?
Okay, to, duk da dai na dai fahimci tambayar. Ta yaya za su ringa daidaita tsakaninsu a cikin gida ba sai sun fito da abin waje ba. Ina ganin mutunta juna ya kamata a ce su san su fara yi. Ni muna aiki, kuna da colleagues, ina da colleagues a nan. Idan matsala ta same mu, ba mu fita waje mu fitar da matsalolin da suke faruwa tsakaninmu. Kuma muna samun matsalolin nan dole. Amma in a ce akwai girmamawa da mutuntawa a tsakankanin abokanan aiki, so a junansu za su gyara matsalolinsu ba sai sun fita waje ba. Amma tun da su matsala, I mean, industry ne da babu wannan girmamawa da mutuntawa tsakanin da yawa yawa a cikinsu. Shi yasa suke so su fita wannan a wajen, kuma suna neman kaman ake cewa ne endorsement na mutane, public, yauwa. So shi yasa suke wannan fitar su yi wannan maganganun. In the end dai za a ƙara, suna ƙara lalata industry ɗin tasu ce, saboda mutane abin da suke so ma su ji kenan gaskiya. Dama already suna da bias ɗinsu, preconceived prejudice ake cewa a psychology.
Haka.
So sai a ce ai ga abin da yake faruwa, shikenan sai su zama confirmed, an yi confirming ɗin bias ɗinsu, sai su ƙara hura wutar. Ba wai daidaita su za su yi ba, murna za su yi, su ƙara zagin su, su ƙara ci musu mutunci in su gyara tsakankaninsu. Sai dai inda dai aka je aka dawo, sai an dawo akan matsalar dai rashin shugabanci gaskiya a industry ɗin.
Yawwa, abin da nake son na faɗa kenan dakta, kana ganin rashin tsarin nan da kai mana bayani a farko yana taka rawa wajen wargaza al'amura a wannan masana'anta?
Ce miki shine dai sai an je an dawo rashin shugabanci, saboda ka san ka fita waje kai maganganun da duk kake so ka yi, akwai da na faɗa ɗazu. Wasu ashar suke yi, irin baƙin ashar zace ne, zage-zage, kuma gobe a gansu sun dawo sun ci gaba da fim a industry ɗin. Yawancin aka hukunta mutum, maybe wataƙila ya saɓa wa wani shugaba ne maybe ko wani abu makamancin haka a industry ɗin, ba wai don ya yi laifin da ake ganin kamar ya yi wani violating ɗin wani ethics ko wani code and conduct na aikinsa ba ne ba. So in dai za a tafi a haka gaskiya, I'm sorry to say, ba ranar gyarawa a Kannywood. So zan ba da haƙuri gaskiya, zan tafi saboda ina da class nan da minti 10.
Mun gode ƙwarai dakta, mun gode da ka kasance da mu. Mun gode sosai.
To ni ma na gode, ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Yawa, mun gode, yawa. Salam. Yawa, Abdallah Amdaz, idan na dawo gare ka.
Me yasa kuke zargin junanku ne a wannan masana'anta?
Zargi azin kamar ban fahimta ba.
A'a, ka san akwai inda a lokuta da dama zaka ga ana cewa a'a, 'yan matan fim wasu sun ce a'a, wancan jarumi ya yi musu kaza, a'a, shi ma jarumin ya ce a'a. Irin dai rashin wannan jituwar da ake yawan samu a tsakaninku.
To, abin da idan na riga na fahimta, zargi na abin da ya shafi personal life tsakanin su da wannan jarumi, wata rayuwa da suka yi ta bayan fage wadda bata shafi fim ba. Idan na fahimta haka ke nufi ko?
Haka.
Dukkansu suna da kuskure guda biyu. Shine lokacin da suka je suka aikata abin da suka aikata, sawa'un abu ne wanda ya shafi wata rayuwa tasu da suke ganin cewa ta cancanta su yi ta, bai kamata su kawo ta media ba. Illa na riga na san abin da ya bayu ya kawo wannan abin, ko dai cin amana ko yaudara ne game da wannan abun. Mafiya akasari lokuta za ki ga shi wanda ke son abu zai iya yin komai don ya ga ya same shi. Sawa'un su 'yan matan idan su yakan rufewa wajen ɓanna da dukiyarsu, wajen ɓanna da wasu abubuwansu. Ban ce miki duka ba, akwai mutanen da ba su da ɗabi'a, idan suna neman abu komai za su yi aikata don su ga sun samu wannan abu. So su kuma jaruman akwai wanda suke wasu victims ne maybe na irin wannan abubuwan. Idan ta riga ta haɗa su, shawarar da zan ba su shine ai inda suka je suka zauna suka yi duk abubuwan da za su yi, a nan ya kamata su je su zauna su tattauna matsalolinsu su magance su. Idan har abu ne wanda bai shafi al'umma ba, bai shafi gyaran al'umma ba, ni a gani na kawo shi social media ko wani abu, wannan abu ne wanda bai ma cancanta a kawo shi ba. Kuma kamar yadda magana da dokta ya faɗa, magana ta Allah, na ji daɗin maganarsa, domin duk mai cikakken hankali zai fahimci cewa idan da ingantaccen shugabanci, shugabancin da ya isa ya tankwara kowa, ya isa ya gaya wa kowa bigiransa, ya isa ya saurari koken kowa, ba dan ya duba da rigar da take jikinsa ba ko kuma ya duba da abin da yake hannunsa ba, adalci a kowa, adalci a kankin kai, to wannan shine abin da zai haifar da zaman lafiya a ko'ina. A kwanaki an so a yi abin da ya shafi film village da sauransu wanda ba su tabbata ba. Da a ce ire-iren wayannan abubuwa sun samu, gwamnati da ta samar da su, bayan ta samar da su ta zo ta yi wata shura, sawa'un jami'an 'yan sanda ne, civil defense za a saka, 'yan hizba za a saka, ya zama suna da wani mandate na student ɗin da aka yayi daga waccan academia ɗin. An koya musu ɗabi'a da yadda Bahaushe ke rayuwa da yadda yake fim ɗinsa. Tun da mun ce fim ɗin Hausa za mu yi, sai mu kawo wa'annan mutanen. Idan muka kawo su, sai mu zama na suna da alakantuwa ga wa'annan abubuwan, sai ki ga fim ɗin ya zama business. Mutane sun samu damar da za su samu kasuwanci, an daina musu kallo irin wancan kallon. Malamai sai su shigo, menene kuskuren ɗan fim? Kaza da kaza da kaza da kaza da kaza kuskure ne, ku gyara. Da ma za ku yi fim mai kama da kaza da kaza da kaza, tunda kuna magana akan Bahaushe ne. Wanda ya ci zai magana akan rayuwar Bahaushe da addinin Bahaushe da ɗabi'ar Bahaushe ya yi. Wanda ya ga baya mu'amala da wayannan abubuwan ba kuma zai magana kansu ba, sai ya bar ko jihar Kano ko arewacin Najeriya, sai ya tafi can kudu ko Lagos ko wani ko Ghana ko ina ma ya ga dama ya je ya yi irin wancan fim ɗin na masu irin wancan tunanin da ya ga ya dace shi suke burge shi zai yi su. To amma babu wata shura da take gane ire-iren wayannan abubuwan. Sannan ita kanta gwamnatin kullum abin da ta sani shine a biya haraji, a yi sonsarin fim, a yi kaza, ba ta kawo 'yan fim ɗin wani abu wanda zai ba su kuɗi, wanda zai buɗe musu wata ƙofa su samu wani ci gaba, su samu wasu abubuwan da za su amfane su. Kullum kawai tunanin gwamnati shine ta yi amfani da 'yan fim ɗin su yi mata bambaɗanci a siyasa, ta yi amfani da 'yan fim ta tallata hajar ta siyasa. In siyasa ta riga ta wuce, shi ɗan fim bai da amfani. To yaro ne ya zo an gama siyasa, fim ɗin ba sa shi ake sosai ba, baya da kuɗi. Su producers baya da kima a hannunsu domin baya da kuɗin da ya kamata su yi mu'amala da shi. Su jaruman da sauransu da yake rigar da zai saka wani lokacin tana fin karfinsa irin wanda yake so. Ki gaya mun, media ta buɗe wa mutane da yawa ƙofa na cin mutuncin al'umma da cin zarafin al'umma, su su nema abin da za su nema. Dole ire-iren wayancan abubuwan za su dinga faruwa. Kuma kullum wannan shawara ina faɗa, ko shi shugaban za ta fina-finai ɗin na taɓa bashi wannan shawara. Na ce ka zama jakada tsakaninka da gwamnati, aiki guda uku za ka yi. Yanzu an baka wannan shugabanci, ba ka zo ka kama wancan, ka kama wannan, ka kama wannan, in yi laifi za ka yi ba, ba shi za ka yi ba. Duk wanda ya zo ya yi laifi, kuna da hanyoyin da ya kamata hukunta shi na hankali, kamar yadda abokananmu na sana'a na kudanci suke yi. Dakatar da shi fim ɗin da ba zai cutar da shi ba, ba kuma zai cutar da rayuwarsa da iyalinsa ba, sawa'un wata ɗaya ne ko wata biyu ne ko wasu 'yan kwanaki ne, ko ma a sa masa wata muguwar tara wanda zai biya. In wannan ne. A ɓangaren gwamnati kuma, gwamnati ta samar da wani asusu wanda shi wannan asusun za ta dinga ba wa 'yan fim ne lamuni ne su je su yi fim, bashi ne mara ruwa. Ma'ana Ta ba su mandate ɗin irin fim ɗin da take so za a yi wanda zai canza tunanin al'umma, wanda zai kawo al'umma ci gaba, sawa'un fim ne a ɓangaren technology, fim ne a ɓangaren ilimi. Idan mutum ya je wannan fim ɗin, gwamnati ta karɓi wannan fim ɗin, ta haɗin gwiwa da bankuna da industries wanda za su tallata wannan fim ɗin, a samar da kuɗin shiga wa jiha. Idan mutum ya biya bashinsa, ai upgrading bashin shi a nan gaba. Ya zamana cewa an ƙara yawan bashin da zai karɓa wanda zai iya yin kowane fim yake so a wannan lokaci. Na ce abu na uku da ya kamata shine tallulluka da suke shigowa jihar Kano, tunda mun ce fim ɗin Hausa muke, kaso 80 ɗinsu ko kaso 60 ɗinsu, duk da cewa kamfaninnikan suna da zaɓin jaruman da suke so su dinga bawa talla, amma gwamnatin jihar ta wata doka da hukumance na fim, tunda an ce fim ɗin na al'umma arewacin Najeriya ake yi, sai ya zamana in aka zo sai a ce talla kaza da kaza da kaza da kaza da ake a billboard da kaza kaza ba ma son su, mu muna da ƴaƴanmu da jaruman wanda suke suna, muna son 40% na wannan talla a jihar Kano ya zama dole shi za a ɗauka a ba 'yan fina-finan nan. Za ki ga matasan sun samu abin da za su riƙe kansu, tunda ba kowa ba ne ya san cewa ya je ƙirƙiri manaja wanda zai je nemo masa kasuwanci ko ya je nemo masa sana'o'i. Tunanin mu duk ya karkata a mai fim mu ɗaukaka, mai siyasa ko mai fim mu ɗaukaka, mai wasu rayuwoyin wanda ba su da alaƙa da fim don mu ga cewa mun samu kuɗi. Saboda haka idan na je na samu kuɗi ta wancan hanyoyin, sai in ga wanda baya da kuɗi abin banza ne, wanda bai samu ɗaukaka ba abin banza ne, bai ma isa ya gaya min ba, ni da na fi zo na samu kuɗi na samu ɗaukaka, bai isa ya gaya min saurare shi ba, saboda ina ganin baya da abin da zai bani.
Haka.
Wanda mafi akasarin matsaloli
Ina jin ka.
Wanda mafi akasarin matsaloli suna faruwa ne ta ɓangare abubuwa guda uku. Ɓangare rashin kyakkyawan shugabanci, rashin mutunta juna, rashin karɓar gaskiya in an kawo mutum gyara. Dan wallahi mafi akasari za ki ga mutumin da ya fito midiya ya yi magana akan gaskiya, za ki ga ba shi ba ne karon farko da ya magana akan wannan gaskiya a cikin gida, sai ta daɗe tana cin sa a cikin rai. Idan ya rasa yanda zai yi, wani lokacin bai ma san ya faɗa abin ba, tunda fushi ne na ɗan adam wani lokaci yake haifar da duk wasu abubuwa.
Haka, Abdallah.
Don haka
Wannan a tsakaninku akwai nuna yatsa da kuke yi ma junanku. Al'ummar waje ga yanda suke ma al'ummar masana'antar kallo. Menene yasa ake samun a'a wasunku kuna zargin a'a ku ce a'a waɗannan su ne suke ɓata mana, suke ɓata sunan sana'ar mu, a'a waɗancan suke ɓata sunan sana'ar mu?
To kin san an ce wai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ai kutan ita masana'antar fina-finai kowa ya san kowa ne. Duk wani abu da kake a cikin harkar fim baya ɓuya, bai fiye ɓuya ba. Saboda rayuwa ce wadda ake yi ana da kusanceceniya da juna. Amma ni a gani na abin da ke kawo wannan matsala shine abubuwa ne guda biyu, ba za a samu na ukun su ba. Na farko shine yayin da mutum ke cikin halin neman taimako na wani ɗan adam, sai ya gaza taimakonsa saboda bambancin aƙida ko bambancin wani tunani nashi wanda yake ganin wancan ɗin bai kai ya masa wannan abun ba. Ko kuma idan na taimaki wane ne masa kaza, zan bata da wane, wane zai ji haushi saboda siyasar wane da wane ba ɗaya bace ba. Babban abin da ya fara kawo wannan matsala shine siyasa da rashin ɗaukar sana'ar da muhimmanci. Aka ajiye sana'ar a gefe, aka ɗauki siyasa aka saka. Wanda da yawan barkoki da suka faru sun faru ne ɓangare saboda bambancin ra'ayi na siyasa. Ina ganin wane jam'iyya kaza yake bi, me ma yasa wane ya kuɗi? Saboda hassada da gilli da ƙyashi da ke cikin zuciyar wasu.
So idan na fahimce ka, batun siyasa shine yake sa ana ganin wannan ɓangaren da wancan ɓangaren suna ɓata ma wannan masana'anta suna?
Mafi akasari batun siyasa na daga ciki. Ban ce batun siyasa ya zama duka ba, amma batun siyasa ya zama ummul aba'isa na wannan abin, domin kowa burinsa shine ya fito ya wata shura.
To bayan batun siyasa, wane batu ne kuma, wane batu ne kuma yake sa ake ganin daga cikinku akwai waɗanda ke ɓata sunan masana'antar nan?
Kamar abin da na faɗa ne kwanaki, na ce miki shi duk fim na duniya abubuwa guda uku ne. Wa in ma mai ɗaukar fim ɗaukaka, abin da nake nufi wanda zai ɗauki fim ɗaukaka ya zo ya ɗaukaka, ya alaƙa da 'yan siyasa, ya yi sana'o'i, ya talulluka, ya samu kuɗi. Ko wanda zai zo ya fim dan ya haɗu da wasu mutane, ya dinga ɗaukar su yana haɗa su da wasu mutane, wanda na faɗi wasu kalmomi wanda su masu tunani ba su yi tunanin me nake nufi ba. Suka je suka ɗauki kalmomin suka fassara su a wani irin fahimta saboda an ce dama ƙaramin sani hukumi ne. Akwai mai yin fim ɗaukaka wanda sai ya ɗaukaka.
Za ka iya mana fassara a gurguje?
Abin da nake nufi, na zo ne magana na ce akwai wanda suke ɗaukar fim ɗaukaka. Wanda ke ɗaukar fim ɗaukaka shine wanda zai zo ya tallata fuskarsa, ya yi suna, ya yi fina-finai, ya samu ɗaukaka, ya alaƙa da 'yan siyasa, ya talluluka da kamfaninnika, Ya alaƙa da manyan mutane don ya samar wa kansa ingantacciyar rayuwa. Akwai shi a cikin harkar fim ɗin duniya. Sannan sai na ce wanda ya ɗauki fim, wanda suke kawalci da fim, su ne wanda suke shigowa cikin masana'antar fim don su zabari 'ya'yayen al'umma, su lalata musu rayuwa, su lalata musu tarbiyya. Suna kawalcin su gurin wasu mutane wanda za su dinga ba su ɗan wani abin da ba zai inganta musu rayuwa ba. Akwai su a cikin harkar fim.
Akwai su yanzu haka a masana'antar ku?
Sai na ce menene? Gaskiya ni a yanzu tunda na kai kusan shekara ban yi aikin fim ba, ban shiga cikin abin da suka shafi ba, zan iya ce miki ba. Amma a lokacin da nake ciki na san akwai ire-iren wannan al'umma.
Amma a baya.
A baya na san da ire-iren wannan al'umma. Sannan na uku sai na ce wanda suke ɗaukar fim karuwanci. Abin da nake nufi da wannan magana shine akwai matayen da suke shigowa fim kawai don su yi suna, su je su lalata sunan masana'antar fim, su lalata sunan 'yan fim. Burinsu shine su suna, su haɗu da His Excellency wani, su haɗu da gwamna wani, su haɗu da Alhaji wani, su haɗu da sanata wani, su haɗu da majalisa wani, saboda su abin da ya kawo su shine a san fuskar su ta buɗe musu wata ƙofa da za su samu abin da suke so, ba ga matan ba, ba ga mazan ba. Duk inda ka san fim a duk duniyar Allah, fim baya wuce wannan bigiran guda uku: wa in ma fim sana'a, wa in ma fim tallar kai, wa in ma fim buƙatar kai. Sai dai idan idanunka ya rufe ka kasa fahimtar ma menene hakikanin abin da ya kawo ka cikin fim. Kuma a cikin 'yan fim akwai mutanen da har ga Allah sana'a suka zo, in ka fassara su da wancan al'umma ka zalunce su, domin nagartar su ta nuna duk shekarun da suka ɗauka a cikin fim su sana'a suke ɗaukar sa. Akwai kuma wayanda kai dama da kai ka riga ka san cewa ga layin da suka ɗauka. So idan kika zo, menene zai daidaita wayannan al'ummar? Shine shugabanci ingantacce, shine cikakken mandate, wasu wani jadawali na ita ƙungiyar cewa ga dos ɗinta, ga don't wannan ɗinta, menene za ka yi, menene ba za ka yi ba. In kana ɗan fim za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Wannan dokoki ne na jihar Kano, dokoki ne na Kannywood. A ce an samar da wayannan dokokin an kafa su, duk ɗan fim ba zai kaza ba, zai kaza ba, zai kaza ba, zai kaza ba. Sannan duk ɗan fim zai kaza, zai kaza, zai kaza.
Haka.
So idan aka samar da wayannan abubuwan a cikin harkar fim, wanda shugabanci ne zai wannan. To saboda haka sai kuma abu na uku. Abu na uku shine sai a koyar da moralities a cikin ta. Sai ya zama wannan moralities din ta yaya za a koyar da su, tunda muna magana ne akan wasu al'umma wanda suke da addini ɗabi'a, shine malam Bahaushe da mutumin Afirka. So sai mu zo mu kalla wance ta ce ta shigo fim, a buɗe wata ƙofa wanda ita wannan ƙofar za a tantance duk wanda ya shigo sai ya cika wayancan ƙa'idojin.
Abdallah, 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 ga tattaunawar mu ta kwaso daɗi amma kuma lokaci ya yi mana halinsa. Amma dai ina muku fatan alkhairi da kai da masana'antarka, kuma muna matuƙar farin ciki da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Masu kallo da bibiyar mu, da fatan za ku kasance da mu mako mai zuwa a wannan tasha tamu ta DW Hausa YouTube domin kallon wata sabuwar tattaunawar. Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn.